In mai sauraro bai manta ba, ya ga yadda 'yan Izala suka riƙa yawo da hoton Sheikh Dahiru Bauchi da ƙaryar wai ana yi mai sujjada. To Allah ya fara sakawa 'yan ɗariƙunmu da sharrance-sharrancen 'yan Izala wanda suke yi mana. Dan ga Sheikh Umar Faruk da ke garin Sokoto, wanda aka fi sani da Mai Rikiya, a ɗakin matar aure tsirara haihuwar uwarshi. Gashi nan dai kuna kallon shi tumbur, ba sharri ba kuma ƙage. Wanda ke shakka ko yana ganin kamar ƙage ake mai, zai zuwa wurin 'yan civil defense na garin Sokoto don ya tabbatar da haka. Kowa ya san Sheikh Umar Faruk yakan ma ɗauke maudu'ai akan ɗariƙunmu, ya buga littafi ya riƙa sayarwa, yana yaɗa sharranci-sharrancen su dai, wanda ya san Izala ba sai an mai ƙarin bayani ba akan sharurrukan da suke ma 'yan ɗariƙa da gaske ana ma wani sujjada ko shehunanmu ana musu bauta da sauransu dai. To kwana-kwanan nan ma ya saki wani littafi mai suna wai Mutu'a Tarkon 'Yan Shi'a. To yaudara da ainihin cin amanar matan aure na mutane, a baka mace akan cewar za ka yi mata magani, kuma sai a waye gari kana zina da su. Shi kuma wannan ko mai Sheikh Umar zai kira shi, ko mai zai sa mai suna? Gashi nan dai kuna gani da gemu kan gadon sabuwar amaryar wani bawan Allah, zindir haihuwar uwar shi. Mai kokonto ko shakka, Sakkwato dai ba sama take ba. Lalle mun ga yanda Izala take zahiri, mun ga zahirin irin sunnar da suke ta ƙoƙarin cewar za su tabbatar da sunna, su ainihin kori bid'a. To bid'ar ba mu san irin wanda za su kora ba. Tur gashi nan dai kuna kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cin amana ya kai inda ya kai.